Annahum la yarji'un, wato su ba za su komo ba, mumtani'un adamu ruju'ihim. Kun gane ko? Rashin komo wasu ila hayati da ibadu, wato cewa ba za su komo ba kananne ne, wato kenan za su komo da tashin kiyama. Kun gane? Ko wani gari an ka kashe, to a ce ba za su tashi da tashin kiyama ba, wannan korarre ne, amma suna tashi da tashin kiyama. Kun gane? To ci gaba.
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
To sun ma ashara ila qurbi sa'ati, sannan yayi ishara zuwa ga kusantar sa'in kiyama allati ba da biha sura, wanda yake sura ta fara ta ce abin nan ita ta rabata sa'at ko ita ta rabata nasu hisabu, wato za a tafi da an ka ce ni faman ya'mal min salihati, wanda ya aikata daga ayyuka na ƙwarai kina kuma da imani, wala kubran da sai, kuma babu mutu ga abin nan aikin sa, wa ina lahu kace to mu masu rubutawa ne ga aikin nan, bi anna mural hafazata bi qalbi mu kamar shi mala'iku masu rubutu su rubuta su kare wannan jazu ya alai maka kan masa.
Babu mutu a wajen mutane, a wajen Allah ko a wajen shi mai.
Wace rubutawa ba mala'iku ba?
Za ku fara
Shi ne ke yi yayi da imani babu kafirci, ko yayi da imani ba haka ne to ya walwale kamin ya mutu, shi amfani aikin sa.
Aka ce za ku ba za ka abin nan ba za a rage masa.
In ya tsayin da kafirta ba, in ya yi da kafirci ko ya hada da wani, shi kenan ba a rubuta komai. Ba gane? To bari haka nan, haka yake ni gida. To ci gaba. ثم أشار إلى قرب ساعتكم, sannan ya ishara zuwa kusantar sa'a tashin kiyama allati ba da biha sura, wanda yake sura ta fara da shi fi qaulihi ta'ala wa ita taraba lin nas hisabuhum fi gawlatin muri. Kun ga shi ta fara, wato ta'kidi akan shi, ai an ta ko an ta'akudi lahu bil iman, wato don ayi, wato an yi ta'kidi don mutum ya tattali, wato ya yi imani don tashin kiyama ya yi kusa. Fa qala, ya ce hatta idza futar Yajuj, wato mutane za su zauna cikin shagala daga al'amarin kiyama, hatta idan mutane Yajuj da Majuj, har lokacin da an ka buɗe Yajuj da Majuj, wato suna biyu ne na wasu kabilu biyu daga cikin mutane, Yajuj da Majuj. Kun gane ko? Wato abin nan wanda yake ya kange su daga sauran mutane, Zulkarnain. Wa fatuhu min al-alamat al-kubra, budewa su fito shina alamomi babba da qurbi kiyama, daga tashin kiyama. Wa hum min kulli harbin yansulun, to su in sun bayyana to gudu suke yi ga kowane tudu. Murtafi'un min al-ard yansiluna yasruna, gudane suke cikin motoci suna ta gudu. Ah, to ina ake gudu? Wato sai an ga sun bayyana gudane ce da kowane tudu.
Wancan wanda Zulkarnain ya yi ma ya toshe su a zamanin sa, ake jin cewa
sannan aka ce raka sun ka fito, to ga alamar su ko ina gudane suke akan hanya.
Sun fito yanzu ko ba su fito ba kan Allah?
To ga ne kai naka hankali, domin wannan nasin Qur'ani da alama ce wanda yake alamar nan kowa yana iya fasara ta yadda yake gani.
Allah ya kuma.
Eh, suna gudu na fada ya gudu gudanar da ke daga nan har Zariya gudane. Saurara.
Yana bai ya bai gama.
To ci gaba. Wata kana mana wa Allah. To ci gaba.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
To Ciro kisoshin da aka ambata gare su ba, amma nasin Qur'ani ga da nuna. Wakata da balwadul haqq, sannan in dai gaggawa to mutane gudane, wato abin nan, to wa'adi na gaskiya na tashin kiyama ya yi kusa. Bai da ana nan kuma mutane na ta gudu, sai ga ta da ta san alfaru, sai ga wato abin nan labari ya zo na kiyama ta zo, mutane idanu sai fito turu turu, wato alfaru ladina kafaru, idanu waɗanda sun kafa ta fito turu turu fi zalika lam ga wannan yini likin dati don tsananin sa. Sannan suna cewa ya wailana kai kanmu, kar kunna fi galatin hada, mun za a cikin duniya mun shagala daga wannan abu na hada ne daga wannan yini, bal kunna zalimin, a mun zan mu ne masu zalunta kanmu, ma zalimi na samu muka zalunci kawo na mu bi haka din dinar da rasul, dan mun kare ta manzanni, ba mu yi aiki da abin da sun kace muna ba don mu yi tattalin wannan ne, mun ka shiga abin nan kawai gudane gudane. Kun gane? Innakum
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Sannan ya ce innakum, ya ku kafirai, wa ma ta'budun, da ku da abin da kuke bauta ma min dunillah wanda ba Allah ba, duk wanda ka bauta ma, abin da kun ka bauta ma na gumakan ku, harbu jahannama, wato abin hurawa wutar jahannama ne, da ku da abin bautawar ku duka makamashi ne na jahannama. Antum laha waridun, ku masu tisgawa ne gare, dakhiluna fiha, masu shiga cikin ta ne. Wato duk wanda yake mai bauta mu wani Allah, da shi da abin bauta wannan duka za a sa su ta cikin jahannama, sai dai wanda ya bauta ma bawan Allah, wannan zunubi ya kaga kanshi kawai, shi wancan ba abin da ya shafe shi ne zai ambata. Kun gane? Law kana haula.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Law kana haula ya da waɗannan gumaka da mun ka dora bauta ma da abin bautawa ne kamar yadda kun kace, da na gaskiya ne kamar yadda kun kace, ma wanda kuma da ba shiga cikin wuta ba, yanzu ga ku an hada ku da su ana konewa. Wa kullun, duka da mai bautawar da wanda ake bauta ma biya kan masu dawama ne a cikin nan, ko su wato abin nan gumakan da duwatsun da itacen da an ka bauta ma duk sun shiga cikin halaka. Allah ya kare. To ci gaba.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Ya sun shiga cikin wuta, lahu fiha zafirun, suna da sauti, suna kuwa cikin wuta. Wa hum fiha la yasma'un, su a lokacin da suke cikin wuta ba su ji, ba su jin sai an komai li shiddati galyani, domin tsananin tafasa da wuta ke yi. Wannan ma kana min al-ma'budin ibadullahi, wato cikin waɗanda ake bauta ma ai akwai waɗanda yake bayan Allah ne na ƙwarai ko asalihina, kamar Isa alaihi salam wa Uzair wal malaika, ko akwai masu bauta ma waliyai. A harajahum ta'ala, Allah ya da su min man yadkhulun nasu ba su shiga wuta. Wa qala ya ce innal ladina sabaqa lahum min al-husna.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Innal ladina sabaqa lahum min al-husna, waɗanda yake abu mai kyawu ko wanda yake kyawu ya gabata gare su minna da gare mu, wato sun bi abin da mun kace, ulaika na mubadun, waɗannan ko an bauta musu to ana nisantar da su daga wuta. Kun gane ko? To ci gaba. Amma kai musu hisabi kuma.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
La yasma'una haditha, ko sautin ta ba su su waɗanda an ka bauta ma mutanen kirki. Wa hum fi ma shahanu sum khalidun, su masu dawwama ne ga abin da rayukan su sun kaso, wato suna cikin ni'ima, suna cikin aljanna, ba a ko sautin wuta ba su. To ci gaba.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقيهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Kuma la yahzunhum al-faza'u akbar, wato tsoro wanda ya girma bai ba ta musu rai.
Wa huwa an yumar bil abdi ko ila nar, shine tsoro wanda shi a ce a kama shi zuwa wuta. To su waɗannan irin wannan tsoro bai bata musu rai ba, a yi musu haka nan. Wata talaqahum malaikatu, kuma mala'iku suna fuskantar su inda khurujihim min al-qubur, lokacin da sun fito da kaburka ya kula ga tashin kiyama, ya kulu na sai ce musu hadha ya muku alladhi kuntum tu'adun, wannan shine yinin ku wannan da kun san ana muku yin wa'adi cikin duniya, ga shi kun gani. To aljanna yau za ku ga hisabi mai sauƙi, ku shiga aljanna. To ci gaba.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
To wato yinin da ake muku wa'adi, wani yini ne ko kuma ambaci ne? Yau mana tawi sama a kaɗayi sijil, ranar da za mu naɗe sama kamar yadda mala'iki ke naɗewar littafi, ko kuma ismu malikin min as-sama'i salisa, kamar yadda yake naɗewa ga littafai jam'u kitabin, kama huwa fi qira'ati ay sahifatin min adam illa mawti, wato takardan mutum lokacin mutuwar shi ba mala'iki zai kama ta ya nade ba. To ran nan Allah zai nade sama kamar yadda wannan mala'iki ke nadewar wannan takarda. Walla muzaida wa hasana wa huznuha ittisaluha bil maf'ul al masdar ta qawiyatin li ta'diya, wannan ko li ta'di ai na arabtu darba zaidin li amri, na san doka zaidu ga amru, ranar nadewar sijillu ga littafi. Wal aslu darbu zaidin amran. Kun gane ko? Yau mana tawi sama aka ayi sijilli alkitaba. Kun gane? Dan littafin sananne ne littafin mutum. Wal ma'ana ka ayyul malik sahiha, kamar yadda mala'iki ke nade wa takardar mutum ran da ya mutu. Wakila an kitab bi ma'ana al-maktub, abin da an ka rubuta, bi ma'ana ala al-maktub. Wa taqriruhu yawman tawi sama ayyan, lokacin da muke nadewar sama nadewa, misal tsayi sahiha, kamar yadda ake nadewar takarda ala maktub, ya bisa ga abin da ka rubuta, kamar an takarda an nade, haka ba a nade sama. A ran nan ranar kiyama ya zo, kama badana awwal khalqin nu'idu, kamar yadda mun ka fara farkon halitta, haka nan kuma za mu mai da halittar nan. Ai ba da idani, bayan an halaka halittar. Falqahu muta'alliqatun bi na'id wa damiru a'idun ila awwal khalqin. Wato kamar yadda mun ka fara halitta da farko, haka nan kuma ran nan za mu mayar da halitta, mu ce mutane ku tashi su koma tashi. Wa'adan alaina, wa'adi ne wanda mun kai mun ka waje sa maka mu wa'adina muqaddaran qablahu wa huwa mu'akkad limal mun ma qablahu. Wato mun yi wa'adi wanda yake mun azama kanmu. Inna kunna fa'ilin, Allah yake mu hakika mun zama masu aikata wa ga abin da mun kai wa'adi, ba mai hanawa. Kun gane? To ci gaba. Bala kan
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Kuma Allah ya ce wala karkata na fi zabur, lalle mu rubuta cikin littafan sama, ai abin da ma'anar kitab, ai abin kutubillahi almunazzala. Allah yake mun rubuta cikin littafai waɗanda an kafa min ba'd zikri, wato wanda yake gabanin wa'azi, wal irshad al maktub fi, da shiryarwa ko bayan Qur'ani, anna al arda yarithuha ibadi salihun, cewa kasa ko kuma kasa aljanna yarithuha ibadi salihun, bayina salihai suna ga suke gadon ta, almu'minuna masu imani, al'amil. Wannan yana ɗauka abu biyu, wato matuƙar mu'minai sun yi aikin ƙwarai, sun ci gaba da aikin ƙwarai, Allah zai gadar da su kasa su zan su ɗaya shugabanni. In sun ka karkace a karya ba wani. Kuma annan an zai zuwa ibadi salihun, mutum matukan musulmi ya yi aiki, ya yi aikin na ƙwarai har ya mutu, Allah zai shigar da shi cikin aljanna. Kun gane ko? To abin nan ya rufa ibadiyar salihun, ay almu'minuna al'amiluna, musulmi wato mu'minai masu aiki da daɗi sa'a, wa yamliku da dunya wal akhirah, su mallaki duniya da lahira. Qala Ibn Abbas arada ardal kuffar, yana nufin wato ƙasar kafirai ma in kun yi imani za ku mallake ta, bi fasai yabtau har muslimuna, musulmi za su ci ta su zanta su.
Wa hadha hukmu min Allah bil khalidin, wannan hukunci ne daga Allah da bayyana wa addini wa izazul muslimin, girma musulmi. Kuma in musulmi sun ka karkace, in Allah zai aza wasu sai aza ba ɗan uwansu zai aza akan su ba, wasu kafirai zai ɗauko aza akan su. Sun ji kamar jiya. To ci gaba.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Inna fi hadha alquran, lalle cikin wannan qur'ani la balagan, wato ba cikin littafai an rubuta wannan ba, to wannan littafi shi kuma ya biyar da cewa kasa ya rusu ibadiyar salihu na matuƙar sun imani. Kun gane ko? Ai ibzabu zalikal wa'di, akwai da wannan wa'adi wal hukm da wannan hukunci min Allah li bisharati ko don yin bishara li qaumin abidin, ga mutane waɗanda ke masu bautawa, amilina masu aiki bima unzila da abin da bima anzala alaihim rabbuka, abin da Ubangiji sai saukar musu, fi kulli waqtin wahidin, ga kowane lokaci matukan mutane sun yi aiki, to Allah zai gada da su kasa, zai gada da su aljanna. Fal wa'du sabitu, alkawalin nan tabbatacce ne, wal hukmu munafazun, kuma hukuncin nan zartar da shi ake yi bi shar'il amali minhu, amma da sharadin su yi aiki kamar yadda an kace. Kun gane? Wa ma arsalnaka
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
To bayan an ce abin nan littafan sama ga abin da an kace, sannan Qur'ani ya tau ya biyar. Wa ma arsalnaka, kai kuma Muhammad ba mu aiko ka ba illa rahmatan, fa don rahama, kai li ai li rahmati, don rahama. Yajuzu an yakuna maf'ulan lahu, ay li ajali rahmatika, ba mu aiko ka ba face don rahama. Wa yajuzu an yunsaba ala al-hali mubalaghatan fi ja'alihi nafsa rahma, wa kenan shi annabi dukan rahama ne. Wa inna ma ala qadri mudaf, ai za rahmati, an taho da kai ma'abucin rahama, aw bi ma'ana rahim, mai tausayi. Wa fil hadisi ya ayyuhan nas, cikin hadisi annabi ya ce ya ku mutane, inna ma ana rahmatun muhdatun, ni rahama ce wanda an ka ba ku gawa lil alamin, ga talikai duka, al insu wal jinna, aljannu da mutane da aljannu da mala'iku, fajiran wa mu'mina, ko da fajiri ne domin ya amince ba za a yi masa azaba ba sai lokaci ya zo, balle mu'mini da ba a yi masa duniya da lahira. Kun gane ko? To rafa an rufi ana haula khalqi, an ɗauke ba a shahin kasa. Kun ga da ƙasar musulmi duka ba a aspect wal ma'i, ƙasar musulmi ba a yi sai ƙasar kafirai. Eh, za ka diba inda ake yin nan ba nasu ba, ba na addini ba. Wal mafi an al kuffar ko haka nan a maida mutum yana abin ya koma wata dabba ko ya koma biri. Wa akhara anhum azab al istisali, amma azaba ta abin nan ta cewa tun kuce su gaba ɗaya an jinkirta da saboda kai ya Muhammad. Aw annahu sallallahu alaihi wasallam kana rahmatan ama, annabi ya zan rahama gare min haifa annahu jaa li sa'idin, ya zo don mai arziki in taba'uhu, in sun kabi ko li yasjudu dan ya azurta su in wato fi arzikin lahira in taba'u, in sun kabi shi. Wa man lam yattabi, haka nan wanda bai bi shi ba kina samun rahama. Wa huwa al-muqassir, shi ya taka da wato kenan an ba shi kisar ba kuma an abin nan. Kun gane ko? To wala ma zakara ta'ala annahu ma arsala Muhammad, lokacin da Allah ya ambaci cewa bai aiko Muhammad ba sai don rahama ga duniya, amarahu an yajma ulum sura, ya umarce shi kuma ya tara ilimin da wannan sura ta kunsa, shi ma ya ci cikin aya guda da aka ko aya biyu. Fa yakunu ta'kiban lima talamma, ya zan kenan kan labari da abin da abin nan sura ta kunsa duka. Watan kira lil azhar, kuma a tunatar da hankula ga cewa karatun da mun kai ga shi an kunsa muna shi cikin ɗan kalmomi kaɗan. Wa qala ta'ala lahu, Allah ya ce masa kul.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
To ga umarnin da aka wa annabi, kul ka ce ya Muhammad, inna ma yuha ilayya, wato an yi wahayi kawai zuwa gare ni. Menene an ko wahayi? Annama ilahu ilahu, cewa abin bautawar ku abin bautawa ne guda kawai.
Ai ma yuha ilayya fi amri ilahi illa wahdaniya, ba yomin wahayi ba ga abin da ya shafi Ubangiji wanda ake bauta ma, sai a bauta masa kawai. Fa antum muslimun, to ku kun mika wuya. Ai munqaduna, kuma sun mika wuya ne lima yuha ilayya, ga abin da ake yin wahayi zuwa gare ni, min wahdaniyatil ilahi, ko na mun kada abin bauta. Wal istifham bi ma'ana al-amr, umarni da kun yi. Eh, to shi kenan. Fa in tawallaw.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
To fa in tawallaw, in kuka kauda kai, na ce mu kun ji, kuka ce eh, to in kuka kauda kai kuka koma, fa kul, ka ce musu azantukum ala sawa'in, to na sanar da ku da yaki daidai, ba wai da koyi zan yaƙe ku ba, ba kulle kulle zan yi ba, bayyane zan yaƙe ku. Azantukum ala sawa'in, na sanar da ku yaƙi bayyane. Hal min al-fa'il wal maf'ul, ay musawina fi ilmi, wato ni na sani, ku kun sani. La astajib bihi dunakum, ba wai ina zuwa can in dora abin nan, in dora kulle kulle ba, misalan da ta ahabu wajen ku tattali, wato yanzu dai na faɗa muku. Wa in adari, kuma ban sani ba, abin da zai zo ban sani ba, ba ni ke zakuwa da shi ba. A qaribun am ba'idun ma tu'adun, a cikin abin da ni ake muku wa'adi kusa yake ko nesa yake ban sani ba, na azaba dan kace za ta zo, ko kuma kiyama wa al-mushtamal alaihi wanda yake ta da azaba, ban sani ba. Wa inna ma ya'lamuhu Allah, wa Allah shi da ya sani, ko yaƙin ne ko ba yaƙin ba ne ko menene, duk dai komai ba ni da sani ba, kuma ban san lokacin da zai zo ba. Allah shi ke kawo shi in kunci. To ci gaba, innahu.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Innahu ta'ala, wato kuma shi Ubangiji, ya'lamu al-jahra min al-qawli, ya san abin da bayyane da magana, wal fi'li minkum, haka nan aiki wanda an bayyana da gare ku, min gare ku kuma wa min gare ku, ko kuma aiki da gare ku daga wani ku, ko wani aiki ko yayi wata magana, Allah ya sani. Wa ya'lamu ma taktumun, kuma ya san abin da kuke boyewa ku da wani ku, min sirri na aiki asiri, ko magana ce ko aiki, ya sani. Ci gaba. Wa yana da
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Wa in adari, kuma ban sani ba, la'allahu, ai kila abin da ni karantar da ku ɗin nan kuma walam yu'lamu hadu, ba san cewa ga lokacin da zai zo ba, ba sani ba, kila fitina ce, jarabawa ce lakum gare ku, liyura kaifa sansanukum, don a ga yaya aikin ku na ƙwarai yake. Wa mata'un, kuma jin daɗi ne, ila hinin, zuwa ga ɗan lokaci, in zuwa karewa ajalin ku. Wa hadha muqabil lil awwal al murtaja bil alla, wannan yayi muqabala da aka ce kila. Wa laysa thani mahallan litaraji, ba don ba fata abin nan samu azaba. Kun gane? To kul.
قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Sannan ka ce musu ya Muhammad, ko kuma kala shi annabi ya ce, rabbi hukum bil haqq, ya Ubangiji kai hukunci tsakanina da bayan tsakanin wanda yake karyata ni, bil haqqi, da gaskiya, ajin nasari lil muhiqqi, daga taimako wanda yake na gaskiya, an alkafiri, daga wanda an mai karya. Wa rabbuna arrahman almusta'an, kuma Ubangiji mu mai rahama shi ne ake neman taimako, ala ma tafassarun, ga abin da kuke turantawa, min kadrikum, na ƙarya ku, ala Allah ta'ala, fi qaulikum ittakhadha walan najwa, ya kama da ya yi dan wa ala ko wa alayya, ko akaina, fi qaulikum, ga magana ko sun ka sahirin ka ce ba gaskiya nake faɗa ba, mai sihiri ne. Wa ala alqur'ani, ko kuma ƙarya da kun ka faɗa alqur'ani, fi qaulikum, ga magana ku irin waƙa ne. Wa qad ajaba Allahu du'aahu, Allah ya karɓa addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa azaba al-kuffar, ya azabtar da kafirai to Badar wa wal Khandaq, kuma ya azabtar da su ga yaƙin Khandaq, haka nan ga yaƙin Hunayn, wa gaira hada wasu sun da amakin na wuraren yaki, wal ayyam, da kwanukan yaki. Wa yumkin an yakuna hadha qawlan li kulli rasul, kuma wannan yana yiwa kowane manzo ya faɗi wannan magana ila qaumi, ya faɗi ta ga mutanensa. Wa nasara kullahu alaihim, an Ubangiji Allah ya taimake shi akan su. Wa huwa kalamun jama'a bayna du'a alaihim, magana ce wanda yake ta gama addu'a akan mutane waɗanda sun kai imani.
Kun gane ko? Wanda yake rabbi hukum bil haqq, ya Ubangiji kai hukunci da gaskiya. Wal wa'id lan kuma yacewa ne gare su da yake wa rabbuna rahmanul musta'an, Ubangiji mu mai rahama shine ake neman taimako ala ma tusifuna, bisa ga abin da kuke aikatawa. Wa wa'adun kuma wa'adi ne liman amana, ga wanda ya imani, da yake rabbuna Rahman, Ubangiji mu shine mai rahama ga wanda ya imani. Wal kitabu yunasibu al mubda, cikawar sura ya daidai da yadda an ka fara ta. Sai ka taraba lin nasi hisabu walhamdulillahi rabbil alamin. Sura mai ban tsoro. Eh, wa rabbuna ar-rahman. A an gyara, ku ne ba ku gyara ba. Wa rabbuna ar-rahman al-musta'an. Eh, mu mun gyara nan ga wannan sabo ne. Eh, an gyara. Ina yake to? Eh, ina ne? Saurara. وقد أجاب الله دعاءه فعذب الكفار في بدر والخندق وغيرهما من الأماكن. ويمكن أن يكون هذا قولا لكل رسول إلى قومه فنصره الله عليه، وهو كلام جمع بين الدعاء عليه و نعم. وربنا الرحمن با ربما با. To.
Haka nan gyara a cikin wanda yake nassin Alqur'ani, gyara a cikin sa mutum ba yana da damar ya yi a gida mu wani a canji da ne rikici don kai ya canza ma'anar abin.
Haka ne, amma ko shi an ka faɗa an ka gyara ba.
Wannan tambayar don amfanin gida ne.
To, haka ne.
Bayan wannan ya ga wani abu.
Eh, za a zai yi azumi abin nan, zai azumi 60 ko kuma ya ci da mutum 60 ko ya yi musu ba.
Da yana mutum shafa ram.
Babu komai don da jiki ne, don abin nan ka ga jiki bai shiga cikin jiki, ba komai.
Wanda ya idan mutum ya yana iya sa wani ya sa.
A'a, wani bai wa wani azumi. Shi wanda za ka zai yi ma wanda shi ma an aza masa yayi. Ya iya in bai iya yi ba sai ya bari, wato amma kullum a ba da mudu.
Muna fata za a yi ma ɗalibai guda uku da suka mutu a duka waɗanda suka mutu da hatsarin mota bara lokacin da suke da Bello mai ma baya su ne shugaba ɗan kaka Ali mai Jimuri da kuma Murtala.
To Allah ya ji kan, Allah ya ji kan ba su addu'a.
Wata mace ce mutum da ya ce ta sai mace kuma inda ba sai wani auren da ya auren.
Mijin sai sake ta?
Sai mace kuma da ta aure.
To idan sakin nan ba ne, to wannan miji da ya aure ta, in ya sake ta da wannan aure, babu aure tsakanin su har abada. Amma in saki rashi ne, to babu auren su, amma in ta yi istibra'i yana iya sake aure, daura aure.
Muna son mana yi mana bayani kan hukuncin gaisawa da hannu da mai.
Makaruhi ne jin an haɗa hannu mace mace, domin hannunta ba al'aura ba ne, da fuskarta ba al'aura ba ne, saboda an haɗa hannu da ita makaruhi.
Ya hukuncin mace da kafara ya kamar yadda ya tabbata da ita tana cikin sai kuma sai ya zo mata.
Sai ta aji azumi, don ba a yin azumi da haila, amma da ta kare kuma sai ta ci gaba da yi.
Wannan ya tambaya ne wanda yake sallah da mamu bayan ya karanta Fatiha sai ya sa sura wanda take da aya da sujada.
Da aya ne?
Da aya da sujada.
Eh.
Lokacin da ya kai wurin sujada sai ya buƙatar yin sujada, wasu daga cikin masu mamu suka bi, wasu suka tsaya, sai da ta saboda sujada aka ci gaba ya yi sallah.
To sallah su Ta ɓaci ba, amma dai sun saba mai za su yi sujuda kamar yadda liman. Babu sallar sai wanda ba su yi sujuda sun yi laifi.
Wannan ba mutum ya ci ba ne, bayan wani ɗan lokaci ɗan uwan matan suka zo suka ba shi haƙuri ya kuma haƙura, amma yana tsoron irin halin mutum da matan da ya ne.
A to tun ya hankura ba zai mayar da ita ba. In bai mayar bai hankura ba kenan.
Idan mutum zai ta aikin hajji sai bar rago a gida a yi da ya ko?
A'a, mai layya ba shi layya, mai haji ba shi layya, sai dai ya hadaya.
Macen dangane da binciken da malam yake zai yi a kan man goge haƙori masu an ce akwai man alade ko an tambaya.
A'a, ban ce zan yi bincike ba, sai ya an yi bincike, waɗanda abin ya shafa sun yi bincike sun gaya muna babu asman alade. Tun ba an daɗe ma tun lokacin da su wannan Malam Bello bin Dawa waɗanda yake su abin ya shafa ya suka faɗa muna.
Dangane da
Eh.
Sun ce babu wani masu yin a duniya in ba guda ɗaya ba wanda ake yin su babu man alade a ciki. Na taɓa ji.
To, wanda dai muke ke zakuwa gare mu ga sun kace.
To.
Dangane da itikafi, shin mutum yana iya yin na kwana ɗaya?
Itikafi yana iyawa, sai dai ya sai wato kenan sharadi ya shiga kamin alhijiri ya fito. Sannan ba haka nan ya zauna na har rana ta faɗi.
Mene ne hukuncin mutumin da ya yi itikafi kai kana cikin nema har ya baka kuma wani mutum sai ba wannan?
To, in dai bai ce ba ya baka ba, wato ya buɗa ma hanya ne kawai, amma wani labari. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau kuma za mu fara suratul Hajj. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
To, wannan ana ce masa suratul Hajj. Hiya arba'un aw khamsun aw sittun aw sab'un aw thamanun wa sab'una aya. Wato aya 78 ko da bakwai ko da shidda ko da biyar ko da huɗu. Abinda take karantarwa tauqir sha'air dini wa adam tahawun biha, girmamawar ayyukan addini kada da mutum ya walakanta. Ba kamar yadda wasu ke abin nan, in sun ga wanda ya riƙe addini da kyau a ce masa fanatic. Wannan magana wanda duk kun ka je na faɗi haka nan ba musulmi ba ne. Eh, wanda ya riƙe addini da kyau sai a ce fanatic. Eh, ya kuma da abin da yanzu yan abin nan sa ba mu constitution ko ne za su kare ka. To dan ka ce na yin constitution da kyau sai a ce ma kai fanatic ne. Wannan kalmar kafirci ce ga musulmi ya faɗe ta. Duk musulmi da kun kaje yana zagin wani da cewa fanatic ne, to ba musulmi ba ne. Kun gane adamu tahawun biha mutlaqan, ko ne, ko da mustahabi ne ko wajibi ko abin nan. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane mukallafu. Wato mukallaf wanda an ka aza ma aikin nauyi da kulfa wahala, don wanda an ka ce tsare dokoki, wato an aza masa aiki. Kun gane? Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijin, wato kenan ku kare azabar da an tuti'u shine ku mai da'a kama amarkum, kuma yadda umarce ku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, girgiza fasaha tashin kiyama. Wato abin ai alharkatu shadida lil ard, girgizar kasa wanda aka ce don alamar kiyama, allati yakunu ba'da tulu'u shams, wanda yake bayan kai fitowar rana min magaribiha, alladhi huwa qurbu sa'ati, wanda yake shine kusa da sa'a tashin kiyama. To wannan shay'un azimun, abu ne mai girma fi iz'ajin nas, ga tsoratar da mutane, alladhi huwa naw'un min al-iqab, wanda yake nau'i ne na azaba.
Yawma tarawnaha.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
To yawma tarawnaha, ranar da za ku ga wannan girgizar kasa ko kuma abin nan ko kuma sa'a tashin kiyama, to halu kullu mardatin amma arda, ko wace mai shayarwa ko wace mace mai ɗa tana shayar da shi za ta shagala daga ɗanta. Kun san lokacin da yaro yake jariri uwa ta yi kula da shi, to ran nan za ta shagala daga bayansa. Wata da kullu za ta hamle hamla, duk mai ciki ita kuma ta yi cikin ta qabla awani, gabanin lokacin sa. Wata ran nasu tsara kaga mutane duk cikin maye min shiddat na khaf don tsananin tsoro, wa ma hum bi tsara, alhali ba jiya suka sha ba. Walakin azab Allah shadid, amma azab Allah mai tsanani ke fi gare su, fa yakhafuna hu, sai su ji tsoron Ubangiji. Thumma qasama an-nas ila arba'ati aqsam, abinda aka ya kasa mutane kashi huɗu. Wa ta ila nau'il awwal fa qala, mutane ya kasa su kashi huɗu game da tsarewar addini. To ci gaba. Abu ne wanda Allah ya ce zai auku, yaya yake ban sani ba.
Akwai malaman da cewa wai wannan magana babu ita.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Wa minan nas, wato kashi ba an ce mutane kashi huɗu ba ne. To akwai daga kashi na farko مثل نضر بن الحارث وجماعة من قريش المتعصبين بالتقليد الأعمى، ولن da yake wato abin da sun kai yake uwayen su suna yi shi ɗaya za su yi. Akwai hujja babu hujja, tun da dai ba haka yake yi ko kaka na haka yake yi, shi ɗaya yake yi. To akwai daga cikin mutane man yujadilu billah, wanda ke jayayya ga hukuncin Allah. In an ce Allah ya ce, ce bai damu da wannan ba, abin da ke yake uwaye na shi yake yi. Bigari ilmi, babu wani ilmi. Fa yaqulu la ba ta ba tashin kiyama, wal qur'anu asatir al-awwalin, qur'ani tatsuniyoyin na farko ne. Wa yattabi kullu shaytanin marid, yana bin dukan shaytan wanda yake mai tsaurin kai, al mutamarridin sun haka, wanda ke mutun gaskiya ba da zuhuri bayan gaskiya ta bayyana. Wato wannan shi a kashi na ɗaya. Kutiba alaihi.
كتب عليه أنه من توليه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Shi wannan kashi na farko, kutiba alaihi, ko kuma yana cin shaytan, to shi shaytan kutiba alaihi, an wajabta masa, ai qudi ala shaytan, an yi hukunci ga shaytan, annahu man tawalla, duk wanda ya jibinci shaytan, fa innahu yudilluhu, zai ɓadda shi, wa yahdi, sannan ya shiryar da shi ila azabin sa'ir, zuwa ga azabar wuta. Shiryarwa zuwa ga azabar wuta ba shiryarwa ba ce, batarwa ne, saboda haka ta zan isti'ara, ai ila mujibi, zuwa ga abin da abin nan huruwar wuta ke wajabtawa. Wa ta'bir bil hidaya ala sabili tahakkum, wato izgili ne da ga wanda ya saba ma Allah. To wannan ma zakar ta'ala, lokacin da Allah ya ce anna minan nasi man yujadilu fillah, cikin mutane akwai mai jayayya, wato abin nan da gairi ilimi, ya yi jayayya ga ayoyin Allah ba da ilimi ba, bal bi mujarrad taqlidi da dan ya bi kenan kawai. Wa kana jidaluhum fil hasri wal ma'ad, jidalin su kuma ba a da mutane ko ba komowa bayan mutuwa. Wa zakara dalilai wa da sai ambaci dalili biyu waɗanda ke bayyana ni ala zalika da haka ahaduhuma fi nafsi insani, mutum da kansa, ibtida'uhu faruwar wa tasawwuruhu fi sab'ati alwan, sannan ya girma cikin hali bakwai. Wa sani, dalili na biyu, fil ardi, ga ƙasa, allati yushahidu, tana kula wanda yake na ganin juya wata min hali ila hali, tana kanya ta zan busassa da ciyawa ta zan ba komai a kanta. Wa idza tabarna aqil zalika, in mai hankali ya kula da wannan, sabata inda hu jawabuhu wa qalan, sai cewa wato tashin kiyama zai auku ga hankali.
Fa idza warada shar'u, in warada shari'a ta auko bi wujuhi da akwai, in hankali ya yarda akwai, to sannan shari'a ta ce akwai, wajaba tasdiqu bi wajibi ne mutum ya gaskata wa annahu wajibun la mahala, bai auku ba makawa. Qala ta'ala, Allah yake ga wannan hujja ga wasu gaba, ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب، فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة، ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا، ثم نخرجكم طفلا، ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
To ga hujjoji na cewa abin nan mai jayayya ga ayoyin Ubangiji su bi ba ga kanka. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane mukallafu. In kuntum fi raibin, in kun zan cikin shakka min alba'thi ga tashin kiyama ba ku yarda ba, to ku diba. Fa inna khalaqnakum, mu mun halitta ku daga abin nan tsatson uwa ubannin ku. Ko mun halitta ku domin asalukum Adam, wato asalin ku Adam, shi ku an halitta shi min turabin daga turbaya. ثم خلقنا ذريته, ومن خلق ذريته من نطفة daga mani. ثم من علقة mani shi kuma an halitta shi daga jini, wa hiya damu aljami, shine jini wanda ya sandare wanda yake da gare shi za a samu abin nan. ثم من مضغة ya juya ya koma tsoka, wa hiya lahmatun tsoka qadar ma yundabu, kamar wanda ake sa cikin baki a tauna. Mukhallaqatin wa ghair mukhallaqa, ita tsokan nan wanda yake ana halitta ta musawwaratin tamatul khalqi wa ghair mukhallaqa, ko wanda yake ba za su zama halitta ba ta faɗi, ghair tamatul khalqi. Linubayyana lakum, mu muna bayyana muku wannan, muna faɗa muku wannan don mu bayyana muku ikon abin nan cikar ikon Ubangiji. Litastadillu biha, don ku yi hujja da wannan zai shiga in khalqi da fara wa halitta ala i'adati nake wanda ya yarda Allah ya fara halitta haka, to in ya mutu ya ce zai mayar da shi ba abin mamaki ba ne. Wani sirrul arhami, muna tabbatarwa cikin mahaifa, cikin mahaifin ne ma na sha abin da muke so ila ajalin musamman, har zuwa lokacin da an ka ambata lokacin haihuwar shine waqt khuruji. Thumma nukhrijukum, sannan mu hidda ku min butuni ummahatikum, daga cikin nan uwayenku. A ibla ko kuna jariri, ay a tafalin jarirai. Thumma nu'ammirukum, sannan muraya ku, litabtagu ko litablugu ashuddakum, har ku kai ga iyaka ƙarfin ku. Ay al-kamal qalbi wal quwwati, wa huwa ma bayna 30 ila 40 sana, daga shekara 30 zuwa ga 40 sannan mutum ya ƙarfi. Wannan kuma yin kuma da cikin ku kuma akwai wanda yake yana mutuwa gabani ya kai ga ƙarfi tun yana yaro. Wannan kuma yuradu ila arzal umur, da yawa cikin ku wanda ake bari har ya kai zuwa ga mai kaskancin rayuwa a kasahu min al-harami tsuha wal kharab, ake ya ku ce bai san abin da yake ba, ya koma kamar jariri. Likai la ya'lam min ba'd ilmin shay, har ya zan bai san komai bayan ya da yana da ilimi. قال عكرمة: من قرأ القرآن لم يصر بهذه الحالة, wanda ke karatun Qur'ani zai kai ga wannan hali. Kun gane, bai rikicewa har ya zan bai san komai ba. Karantawa yana aiki da shi, karantawa ne kamar jaki na ɗauke da littafi ne amfani. Wataran arda hamidatan, kaga kasa kuma wannan alama ta farko na cewa Allah na da ikon kirayar da mutane kuma ya koma tayar da su.
Kuma ga dalili na biyu, wata la'alla kana ganin kafa hamilatan ta bushe. Fa idan anzalna alaiha al-ma'a, fa in mun ka saukar da ruwa akan ta, in ta sai ta girgiza ta motsa, waraba ta ɗaukaka, wa ambata min kulli zawjin bahij, ta tsirar da kowane tsiri nau'i nau'i bahij mai ban sha'awa. Wa ku ga tana shiru babu komai akan ta, an kai ruwa sai ruwan nan wato abin nan ya sa ta motsa. Ku diba wa ya tsirin ke fitowa ki ɗauko abin nan kasa sama har ya fito. Bayan haka nan kowane kuma namiji da mace wuri guda.
كل شيء قدير.
Zalika, wato wannan farawa halittar mutum ila akhir al har zuwa ga rayar da kasa, wato an faɗe shi da sababi anna Allah huwa al-haq, don a bayyana cewa Allah shi ne gaskiya, al-sabit al-da'im, shi ya tabbatacce wanda Allah wani, wa annahu yuhyil mauta, kuma shi ne ke rayar da matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne ga dukan komai. Daga cikin ikon nan nashi akwai tayar da ku bayan mutuwa. Wa anna sa'ata
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Wa anna sa'ata atiyatun, kuma sa'a mai zakuwa ce, la raiba fiha, babu shakka gare ta. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma Allah yana tayar da duk wanda a cikin kabari, ba wanda a cikin kabari ba, duk wanda ya mutu zai tayar da shi, domin shiga kabari na yawa ne. Bai za ku ita man fil qabri, in ya ma an da wanda a cikin kabari shi badan da cikin kasa, wa gairuhu akthar wa aysar, wanda ba sa cikin kabari ba ya yi sauƙi, sai ya zabura kawai. Inna Allah yab'athu kulla man yamutu, Allah na tayar da duk wanda ke mutuwa. Wa inda shi na fi badin lalle, ko da an turbude cikin kasa Allah zai tayar da shi, balle wanda ba turbude ba. To ci gaba.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Mun faɗi wato abin nan kashi na farko na mutane ko mai jayayya babu dalili. To sannan wannan ma an har kalama lokacin da ya kare magana ala zalalil muqallidi gairahu, wato ga cewar wanda ya dogara ga wani kawai don wani ya ce ko dan na ga babana na yi ko don na ga kakana na yi ba zan saki ba, wato ya bace bila ilmin, babu ilmi. Wa ma ya khariju al-aqil min at-taqlid al-a'ma, kuma ya faɗi abin da zai hidda shi daga abin nan dogara ta makabta ila nuril ilmi, na yadda an halitta shi da yadda ake shirye da kan ake rayu da kasa. Bayan ya faɗi wannan in ta kala sai ya kira ta ma ya ci kalamu al-muqallid ko muqallid, ga abin da magana za ta zo ga wanda an ka dogara gare shi kuma. Kun gane ko ba muqallid ba, wancan muqallid wanda ya rataya, wannan shi ko muqallid wanda yake ya samu iko abin nan yana da ilimi na ƙoƙarin karkatar da mutane. Wa huwa nau'u sani, shine nau'i na biyu, wa huwa shaytanu alladhi yadillu ghayrahu, shi yana da ilimi amma yana so ya bar da wani. Wa qala ta'ala, Allah ya ce minan nas, akwai daga cikin mutane, kun gane ko, man yuridu an yudilla nas, wanda ke son ya bar da mutane kamar Abu Jahal, yujadilu billahi bi ghairi ilmi, yana jayayya wato ga al'amarin Allah bi ghairi ilmin daruri, ko ilmi na bayyane wanda yake na lura bai da wala nazari bai da na tunani, mabniyu ala muqaddamati daruriyya aw nazariyya, babu wani ilmi wanda yake ya azaci na tunani, wala huda, kuma babu wata shirya ba abu tare da shi ya tadillu bihi ila al-ma'rifa, wanda yake yana hujja da shi zuwa ga sanin Allah ko abin da yake faɗa. Wala kitabin munir, babu wani haske littafi mai haske lahu nurun ma wanda yake yana da haske tare da shi. Ai walaysa lahu hujjatun tanziyya shar'iyya, bai da wata abin nan, bai da wani hujja wanda yake an ji daga wani annabi ko wata shari'a, kawai da ka kai yake yi. Sani yake.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
To sani wanda yake yana ƙoƙarin karkatar da abin nan gefen jikinsa, ai lawo ya yana karkatar da kansa takabburan al-iman, don wato girman kai ba zai imani ba.
Wal adab ko wal adab al janib an yamina aw shimal, mutum ya tsora karkata wai bai yarda ba. Liyudilla zai shi ɓadda wasu ko ya bace da kansa ya ɓadda wani an sabilillah daga hanyar Allah, wato hanyar Allah shi ne addinin sa. Lahu fi dunya khizyun, duk wanda an haka mai ƙoƙari su ɓadda wani to akwai walakanci gare shi cikin duniya, azabu da anna Allah yukhzi, don Allah kullum yana kunyata shi da'ima har abada. Wa yurin nasa butlana amal, ya nuna mu mutane bacin aikin sa. Fa yakrahu man kana yuhibbu, wanda ke son sa ya komo yana kin sa. Kun gane ko? Da yana ƙoƙarin ya nuna mutane kaza ba gaskiya ba, kaza ba gaskiya ba, har mutane su gane su dole jifa shi. Kun gane? Wanda zai koya man kiyama, bayan haka nan mu ɗanɗana masa a ranar kiyama azabal hari, azaban gobara, ba ma azaban wuta ba, ta gobara ba a sa shi. Ai al-hiraqu bin nari kabira, wa korewa shi da wuta wanda yake mai girma. Wa yuqalu lahu, sannan ake masa to
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Sannan a ce masa zalika ma kaddamar yadaka, wannan azaba da ta same ka saboda abin da hannayenka sun ka gabatar, sun ka aikata. Kaddamar abbara an anhu bihi ma ya ce abin da kai maimakon a ce abin da maimakon a ce abin da kai sai a ce abin da hannayenka sun kai, domin galibi da hannaye ake aiki. Duna gairihi ma li anna akthar al-af'ali tuzawadu bihi ma mai yawan ayyuka da hannaye ake yi. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, kuma Allah ba mai zalunci ba ne ga bayi. Fa yu'adhibuhum bi ghairi dhanbin, ba ya da zalunci balle shi musu ne a shi musu azaba babu zunubi. A'a, kowa yawa azaba sai yayi laifi. Wa inna ma qada bi khizyi al-azabi duniya, Allah ya yi hukunci da cewa duk mai ƙoƙarin ya ɓadda mutane a duniya da gangan to sai Allah ya walakanta shi. Wa azabul hadith, sannan kuma sai ya sanya shi azabar gobara fil akhir cikin lahira. Alaman yudillu ko alaman yudillu gaira huwa, ta hukunci ga wanda duk ya ɓadda wani sa, da anna musibatahu lam takasar ala nafsi, domin musibar ba ta tsaga kansa ba, bal ta'addat ila gairi, ta keta zuwa ga wani sa bi amalihi da aikinsa. Kun gane? To ci gaba.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
To ya gaba na biyu sai na uku. Sun mata kaddama ta ta'ala, sannan Allah ya gabata bil kalami ala nau'i salisi, magana akan nau'i na uku minan nas da cikin mutane, alladhi yadkhulu fi din li ghairi din li garadin dunyawi, wanda yake shiga addini don wata buƙata fi nafsi, yana son ya samu wani abu ko yana son ya samu riga ko wani abin nan ya shigo, ko kuma don ya ba shi wani aiki. Kama kala ta'ala, wa minan nas, akwai daga cikin mutane man ya'budu Allah ala harfin, wanda yake yana bauta ma Allah akan wani gehe, ai shakkin fi ibadati, bai tabbata ibadan ba. Shabaha bil hali ala harfi jabal, an yi mai wato halin sai ya zan kamar wanda ya tsaya akan gehen dutse, fi adami sabati, bai tabbata ba kenan, ko ya fado ko ya wuce. Wa yana sabu khairin, in wani alheri ya same shi, lafiya da zama lafiya bi nafsi wa mali ko dukiya yake ga abin da yake buƙata, ko aure yake so, an a ce mutumin ƙwarai ne ai ku bashi sai ma annabi sai ya kula wannan ya ci gaba da addini kenan. Wa yana azabu da fitina, in wata fitina ta same shi, wato ko rashin lafiya ko wata cuta bi nafsi ko kuma abin da yake so bai samu ba, in kalaba na wasu sai juya ga fuskar shi, ai raja ila kubri, sai koma zuwa kafir. Fasira duniya wal akhirah, to shi yayi hasara duniya da lahira, domin waɗanda ya koma kafircin da ya koma gare shi ba su koma yarda da shi, sannan kuma in ya koma ga musulmi ba su koma yarda da shi. Kun gane ko? Wal akhirah bil kufri bi sababi al irtidad, ya ridda. Zalika huwa al khusran al mubin, wannan shine hasara wanda an bayyana ne, ay al bayyin, illa khusran mislu, domin babu wata hasara kusan kusan, domin ya zan bai san inda yake ba kenan. Allah tsare. To ya du'u
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا
Waɗannan su ne masu bauta wasu mutane domin ya jawo wasu mutane a yi tsayawan abin nan. Ya ce ga wani wali, ga wani kaza, ga wani ne ne, kawo a tara a kai gaisuwa. Ya da min dunillahi, yana kira ba Allah ba, na gurin ma la duru, abinda bai amfanin sa in bai bauta masa ba, wa ma la yanfa'u, kuma abinda yake bai amfanin sa in ya bauta masa. Zalika du'a, wannan kira da yake, huwa da zalu bai shi abbata wanda abba bayyana ne Allah haƙi daga barin gaskiya. Domin duk wani mutum wanda abbawan Allah, cewa an kai kai koyi da shi, ba cewa an kai ka bauta masa ba. Kun gane? To ci gaba.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Yad'u shi na kira, yana kiran da man duru wanda yake cutar wanda zai yi aqrabu, ya yi kusa da nasu ga amfanin sa, illa fa abi bi takhalili har in yayi amfani bisa ga wata hila, to cutar wa ta yi amfanin da zai yi. Labisal maula, sir da wanda yake mai taimakon sa, wato wanda yake kira don ya taimake shi. Wala bisal ashir, kuma sir da abin nan abokin dan dangi, asahibu huwa shi mai kira. Kun gani, da ana kiran wani dan yayi agaji, ba an kira annabi sallallahu alaihi wasallam. To tunda ba a kira annabi ba, za a kira. Kun gane? Ba ta bayyanan nan, Allah tsare. Eh, ban ji ba. To ya duku to akwai alif haka. Eh, wato ga ka'idar nahu babu shi, amma ga na kari haka an kai. To akwai shi haka ne. To ci gaba. ثم to ci gaba. Inna Allah
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
To wannan ta'kidi ne. Kuma kaba ta'ala ba da zikirin anwa'i talata, bayan waɗancan uku da an ka ambata, an kai ta'kidi min al-muqallid, muqallid wanda ke dogara ga abin da uwaye sun kai, wal muqallad ko kuma wanda yake ana dogara da shi mai ƙoƙari ya karkatar da wasu, washaki da wanda yake yana yi don wani fa'ida, wato in ya samu fa'ida ya tsaya, in bai samu ba shi bari. Kun gane ko? Wa jaza'u kulli wahidin minhum, kuma ya ambaci sakamakon kowanne daga cikin su. To bayan haka nan aka bayar taho da takidi bi zikril mu'minina, da ambatan mu'minai da sawabi da lada, su ne na nau'i na huɗu. Ba an ce mutane nau'i huɗu ba ne? To ga uku muyagu, to ga gudanan wa humun nau'ul qarab, su ne nau'i na huɗu, alladhina yattabi'una ilma wa yantabi ilmi wa la yuhakkimuna al-hawa, ba su gabatar da son zuciya fi dini da yaƙin addini. Fa qala yake wa su kullum ni Allah yake, ni annabi yake. Kun gane? To ci gaba. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu, Allah yana shigar da waɗanda sun kai imani wa bil salihat, sun kai aikata ayyuka na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai ko farille ko na annabi sallallahu alaihi wasallam, fi duniya, a cikin duniya, wal akhirah, lahira. To ki fa ki mutu, ki faɗi, ki mutu fali da sabin ki nika siratu sab'i abin nan igiya ila sama'i, wato zuwa ga sama, ki nika abin nan ya ratayo kansa tun daga can sama ko abin nan ta kai baiti daga ruhin abin nan ɗakin sa ta kai baiti, wato daga ruhin ɗakin sa kira da ya jiya can ya shiddu fi ya tsaure ya jiya daga can sama wa fi un sannan ya rataya ga wuyansa tun ba da kaza bai tun bai kawo kasa bai yanke ai ya kan kan zai ya fama kare kansa bi an ya qata nafsahu, shi ne yanke kansa ne da daga kasa. Kamar shi kamar yadda cikin littafin hadisi. Wakila an ce innal ma'ana man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah, an lan yansura Allah Muhammad, wanda ke zaton Allah ba zai taimaki Muhammad ba, wa annahu yatahayyu lahu an yaqta an-nasa, kuma yana abin nan shi mutumin Yana ƙoƙarin shirin da ga Allah ya ta yanke taimako allazi utiyahu sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ba annabi, yana ƙoƙarin ya yanke shi hana. To fa ne zai da sabi ila sama'i, ratayo da abin da kimika da yajiya daga sama. Ai fa da tulbi da kai ne wata dibara ya fi da ila sama'i, wanda yake zai kai zuwa sama. Thumma ya kafa nasar, sannan shi yanke taimakon sai ta hayya lahu, in har ya samu ikon yanke taimakon. Wal yanzu shi ba har yi wanda gaidu kai duhu shi mugun ya dibara shi za ta tafi da ma yaji da abin da yake hushi saboda shi. Alma'ana wal yahsanit gaidan, shi cika da hushi, shi ba kai ne da hushi minha wala budda minha. Wato duk yadda yake ji ka ga Allah ya taimake shi, amma kai ta kulle kulle, ka kai dan ka hana, ka kai nan ka hana, ka kai nan ka hana, abin nan ya diba ya gani halilin da banda kai kuma ya ji yana iya hushiyarsa, yana iya sai da yawan abin da yake hushi. Sai ka kace wannan, sai Allah ya kulle wannan. Sai ka kace wannan, Allah ya kulle wannan. To, bismillah. Daga ina kake? Oh, you don't speak Hausa. Islam means submission to the laws of Allah. Submission to the laws of Allah. A Muslim, one who submits himself to follow the rules and the regulations of Allah, which were revealed through Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You understand? So, if you say La ilaha illallah, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. That means that there is no deity worthy of worshiping except Allah. And Muhammad is the messenger of Allah, who brought rules and regulations which teach us how to worship Allah. Worshiping doesn't mean going to mosque alone, but whatever you want to do, you do it according to these rules and regulations. You understand? Yeah, and you observe them. Then you are Muslim. What is your name? Yahaya. Before you take Yahaya, what is your name? Eh? Sunday? Wow. Abin nan, yanzu ya zan Yahaya. Hayyaka Allah, Allah ya rayar da kai. Amin. Ka zan musulmi ba wannan sai haka karanta. To mu ci gaba. Kun gane?
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Wa kadhalika ay mithlu inzalina al-ayati sabiqa, kamar yadda mun ka saukar da ayoyin nan da na gabata wanda mun ka kasa mutane kashi huɗu, ko kuma kamar yadda muka saukar da littafai ga annabawan da farko, an zanda muka saukar da Qur'ani albaki ko wanda ke bai karewa har abada. Ayatin bayyana, ayoyi waɗanda ke bayyanannu, zahiratin bayyanannu, da an karanta kowa ya yarda da su. Wa anna Allah yahdi man yurid, kuma Allah yana shiryar da wanda yake son ku da ku shiryar da shi. Ma'luma ala ha ko ay anzalna, mun saukar da shi, kuma Allah na saukar da abin nan, na shiryar da wanda yake so da abin nan. Ay yahdillahu man yuridu hidayatahu, Allah na shiryar da wanda yake son shiryar da shi ila islam, zuwa ga musulunci, dinin hil haqq, addinin sa wanda gaskiya. Kun gane? To ci gaba.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
To innal ladina amanu, wanda sun kai imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tabu dinallahi, sun ka bi addinin Allah, walladina hadu, da waɗanda sun ka zan Yahudawan ƙwarai. Kun gane ko? Ai ta abu da zani sun ka da sun ka ce mun tuba, fasaru da sun ka zan ɗan tuba, mun tuba. Wa sabiina, da sabi'awa, ai ta'ifatin minhum, wato yanki da gare su. Wannan nasara, sannan da nasara, wal majus, da masu bauta mauta, ubadin nari aw shamsu, ko masu bauta mauta. Wallazina ashraku, da wannan sun kai shirki, min al-arab, daga Laraba, bil asnam, da gumaka. Inna Allah bainahum, Allah zai hukunta zai tsakanin su yawmal kiyama. Kun ga wato kenan addinai shidda ne dunkule, addinai shidda ne dunkule. Na farko wato Yahud, waɗanda sun kace mun tuba, sun ka komo sun ka walwale ƴan mun tuba.
A sannan bayan haka nan sabi'a waɗanda ke suna bauta mala'iku. A sannan nasara, wato kiristoci, waɗanda suka ce suna jin kerayye. Wani majus, sannan masu bauta ma wuta, su ne majusawa. Sannan masu shirki. Masu shirki shine ba abin nan, ko ga masu abin nan, su majusawa abin bautawa su gare su, ilahu su gare su. To, daga ina kake? Daga talabijin. Dan kake aiki ko suna uwa ce? To, uwa talabijin. To, wato abin nan, in mutum ya musulunta, wato ya miƙa wuya zuwa ga Allah, ko ni Allah yake yi haka zai gudanar da rayuwarsa. Ko ni zaki sai ce yaya Allah yake ayi ibada ce ta wani sallah ko azumi ko kuma rayuwarka ta duniya, tsakaninka da kanka ko tsakaninka da Allah ko tsakaninka da sauran mutane, ko ni za ka yi shi da Allah ka yarda wa ka zan musulmi. La ilaha illallah, fada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka zan musulmi. Men da sunanka? William. To yanzu kana son ka canza ni sunan wani kake so? Abubakar. Shi kenan da fara ba ma da ka kai kai wanka, kuma kada ka ci abinci sai rana ta faɗi, amma gobe ka fara azumi tun daga farko. Daga wannan abin. Eh.